To, ni almajirin almajirin almajiri ne. Gashi an riga manya-manyan shehunnai sun riga sun yi magana, manya-manyan malumai sun yi magana, manya-manyan 'yan siyasa wanda sun fi ni sanin kan gwamnatin sun yi magana. Don haka irin wannan waje sai dai da yake Allah dama ya ce la yukallifullahu nafsan illa wusaha.
لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت.
To dama Allah nuna cewa ba zai ɗora maka wani nauyi ba sai nauyin sai ya kawo maka wani hanyoyi da zaka iya sauke wannan nauyin. To tunda Allah ya ɗaura min wannan nauyi na zama gwamna, dole ba zan rasa abin cewa ba. Amma kuma wurin cewa wannan sai in yi a hankali, saboda manyan malamai suna nan. Kaga shi darakta na CBN dabaran da ya yi, in ka duba wa'azin shi ya ce kar ba dai ina so in koya muku ba, amma sai dai in ce zan faɗi kaza, ba dai zan ce kaza ba sai dai in faɗi kaza. Shi dabaran da yake nan. To ni almajirin shi ne ma tukuna. To saboda haka ni ma sai in bi a hankali. Don haka dole in fara nuna godiya na tukuna ga shi Madinatu Sheikh Sani Yahaya Jingir da sauran manya-manyan shugabanni da suka kawo wannan musabaka na musamman zuwa wannan gari, zuwa wannan jiha. Shekaru 15 kenan, kamar inda Sheikh ya faɗi, aka zo aka yi wannan musabaka a wannan gari. Ina duba wannan list sai na ga akwai jihohin da an je so biyu, so uku, amma jihar Nasarawa sai wannan karon aka sake zuwa. Shi karatun Kur'ani, kamar inda malamai suka riga suka yi jawabi, ka zo ma ka zauna inda ake karatun Kur'ani za ka samu lada. Kuma duk inda Allah ya sa aka kawo karatun Kur'ani, Allah yana zagaye wannan wurin da mala'iku don kare wannan waje. Duk wanda malamai sun riga sun yi jawabi akan haka. Saboda haka alheri ne ya zo mana a lokacin da muke neman zaman lafiya. Don wannan Kur'ani da muka jama'a, kamar inda malamai suka faɗi da dama, wannan Kur'ani ne abu da ya zo daga Allah, kuma Allah da kanshi yake nunar mana. Allah ya ce Ar-Rahman.
الرحمن علم القرآن.
Allah san da ya rantsa ya ce shi ne mai rahama, kuma Kur'anin nan daga gare shi yake. Gaba kuma sai ya ce Alhamdulillahi allazi allaka.
الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا.
Allah san da ya nuna mana cewa Kur'anin nan shi ya saukar da ita da kanshi, kuma ba wani karkacewa cikinta, kuma ya saukarwa wane ne? Ya saukarwa Muhammadu dan Abdullahi Nabiyullah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, don a koyar da mu. Shi yasa duk inda Allah yake nunarwa cewa Kur'anin nan daga wajen shi ne, dole mu yi ƙoƙari mu kuma, dan Allah ya riga ya ce zai kare Kur'anin da kanshi kamar inda malam ya riga ya faɗi. To tunda kuwa haka ne, mu kuma sai mu yi ƙoƙari mu san inda za mu yi, kuma ba kawai mu karanta Kur'ani ba, a'a, mu yi amfani da shi. Saboda akwai hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake nunar mana cewa akwai lokacin da ilimi zai bata. Sai sahabbai suka ce, ya manzon Allah, in ba ka nan muna nan, in ba ma nan ƴaƴanmu, in ba ƴaƴanmu akwai jihohi, ta yaya za a yi ilimi ya bata? Saboda sai ya ce ai akwai lokaci da zai zo wanda za a rinka karanta Kur'anin ne kawai, ba za a yi amfani da ita ba. To muddin ba a amfani da ita, ilimi ta bata kenan. Saboda haka jama'a dole mu yi. To malam ya yi magana cewa ya kai shekara 40 yanzu, shekara 40 yana wannan aiki. Saboda haka yanzu a akwai wasu wurare ma da ake ba shi laifi. To saboda haka ina so wannan aiki da malam yake, Allah ya saka mishi da gidan aljanna. Amma ina so in tunashe da malam Annabi Nuhu sai da ya shekara 990 Da 50 yana yi. Ya ce wa mutanen shi, alhamdulillahi lazi, ya ce wa mutanen shi da ya dawo ya zaunar da su, ya ce, ma lakum la tarjuna lillahi waqara.
ما لكم لا ترجون لله وقارا وقد خلقكم أطوارا.
Alam tarau.
ألم تروا كيف خلق الله سبع سماوات طباقا.
Qamara fihinna nura.
وجعل القمر فيهن نورا وجعل الشمس سراجا.
Sanda ya nuna ya ce, don menene jama'a ba za ku zauna lafiya ko da Allahnku, don menene ba za ku yi ba? Ya musu wa'azi, ya nunar musu wannan, ya yi shekara 90 ya nunar musu ga wuta, ga komi da komi practical da za ku gani, ga rana in kuka gani ga inda yake, ga watan nan shaidan Allah ne, ga wannan shine na Allah, ga duk ya nuna musu wannan. Suka ƙi, sai suka ce da shi, qalu ya Nuhu ajadaltana fa akasarta jidal.
قالوا يا نوح قد جادلتنا فأكثرت جدالنا فأتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين.
Sai ce me?
قال إنما يأتيكم به الله إن شاء وما أنتم بمعجزين.
Malam suka ce, kai Nuhu, musu ya yawa tsakaninmu da kai, ka ja mun ja, mun ce kaza ka ce kaza, kai in kai sadiki ne, in gaskiya kake faɗi, ka kawo kawai azaban ya zo yanzu yanzu yanzu. Sai ce da su, ina, ai azaba ba daga gare ni yake ba, ai ni iyaka na yi wa'azi, azaban daga wurin Allah ne, in sha kuma sai ya ga dama ma yake sauko ma da azaban. To saboda haka jama'a, malam kar ku gaji, kamar inda Turakin Keffi ya faɗi, Abdullahi Adamu ya gaya maka, Allah ya taimake ni na yi tafiya da wannan shugaban ƙasa daga nan har Amerika. Muna zaune ni da shi, ina kallon shi. In ka kalli wannan bawan Allah, dole ka ji tausayin shi. In kana tare da shi, dole ka ga gaskiya a fuskan shi. Ba za ka yi wani magana ba da wannan bawan Allah sai magana na gaskiya. Menene za a yi don ci gaban wannan ƙasa? Menene za a yi don kawo gyaran wannan ƙasa? Menene za a yi a bar kashe jama'a? To saboda haka jama'a, a taya mu addu'a malam, a taya mu addu'a. Wannan masifu da Allah yake kawo mana wannan ƙasa, Allah ya sawaƙe. Wannan masifa na kashe-kashe da yake kawo wannan ƙasa, a yi taya mu addu'a. Abin da za ku yi ta yi kenan malam. Malam, ka yi ta addu'a, ka yi ta wannan aiki na shekara 40, saura maka shekara 110. Kar ka gaji malam, sauran malamai ma kar su gaji, a tsaya a yi ta wannan aiki, saboda dole a yi addu'a, wannan ƙasa tana bukatan addu'a.